إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون.
Shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatil Bidiya wa Iqamatis Sunna, Imam Dr. Abdullahi Balalau, shugaban majalisar malamai Dr. Ibrahim Jalo Jalingo da daraktan 'yan agaji Injiniya Mustapha Imam Sitti na farin cikin gayyatar jama'a zuwa wa'azin ƙasa a garin Kaduna tare da gagarumin taron gabatar da fassarar littafin Where I Stand, nan ne matsayata, da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya wallafa, inda Dr. Ibrahim Jalo Jalingo ya fassara zuwa Larabci, sai littafin Al'aqidatu Sahiha, Ahalari, Izziya, Risala da Ishimawi da Dr. Jalo ya juya daga zube zuwa waƙe. Za a gudanar da gabatarwar ranar Asabar 6 ga watan nan na Satumba shekara ta 2025 da ƙarfe 9 na safe a ɗakin taro na Umaru Musa 'Yar'adua Hall da ke Murtala Muhammad Sukwaya a Kaduna. Babban bako na musamman, mai girma shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu GCFR, mai masaukin baki gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani, iyayen taro mai alfarma sarkin musulmi Sultan Muhammad Sa'ad Abubakar da mai martaba Sarkin Zazzau Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli, babban mai gabatarwa Sanata Dr. Abdulaziz Yari, mai bitan littafin babban limamin masallacin Sultan Bello Sheikh Muhammad Suleiman, sai Dr. Ahmad Abubakar Gumi zai yi magana a madadin iyalin marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Manyan baki gwamnoni, shugabannin kamfanoni, tsaffin gwamnonin jihar Kaduna, Dr. Ahmad Muhammad Makarfi, Dr. Ramalan Yero da Malam Nasiru ‘Yan Rufa'i, sai kuma almajirai da ɗaliban marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Allah ya ba da ikon halarta, amin. Sanarwa daga babban sakataren JIBWIS Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe, ta hannun kwamitin labaru na ƙasa da haɗin gwiwar JIBWIS Social Media.
واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا.